Kamar yadda kuke gani, abubuwa suna ta sauyawa, ana ta yin wasu irin abubuwa. Benin ce, wato sabon gwamnatin Benin za ta ziyarci wato Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, inda kuke gani nan wato tituna ne inda suka ɗauki harami, ana ta sa tutoci da kuma banoni, ana ta yin dai irin aikin da ya kamata saboda tarbar wannan shugaban ƙasar Benin ɗin sabo. Saboda mun kawo muku labarin wato inda lokacin da za a naɗa shi, za a rantsar da shi, wato Ali Lamine Zeine ya ziyarci wannan fada inda aka wato naɗa, aka yi fati na wato shugaban ƙasar wato Benin ɗin. To yanzu kuma abubuwa ne suke ta ƙulluwa, alaƙa ce ta ƙulluwa waɗanda ba a taɓa zata ba. Yau ga shi abubuwan da ba a taɓa zata ba suna faruwa saboda Benin ɗin da kuma wato Nijar ɗin, saboda a da ba a ga maciji, sai kuma ga shi wannan sabon shugaban ƙasar ya zo yana so ya canza komai, yana so ya ƙara danƙon alaƙa tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, saboda wancan ana tuhume-tuhumensa da haɗa baki da wato Turawan Yamma, musamman ma Faransa, wajen ganin wato Nijar ɗin da kuma AES ɗin ba su cimma muradansu ba, ba su cimma burinsu ba. To masu sauraro da kallon mu, yaya kuke ganin wannan abin zai kasance? Shin wannan ziyara za ta haifi ɗa mai ido ko kuma dai yaya kuke gani? Ku ba mu ra'ayinku a sharhi. Za mu zo mu karanta nan da ba anjima kaɗan, za mu zo don mu karanta irin wannan ziyara da muke gani. Tituna ga su nan suna ɗaukar yanayi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ji mai daɗi. Amin summa amin.